Wannan mutumi da kuke gani ƙasurgumin matsafi ne, ko in ce boka kuma matsafi, wanda ya shahara a tsafi da 'ya'yan mutane daga kan mata zuwa 'ya'ya ƙanana, wato tsafin ritualist na kuɗi kenan, amma kuma duk gari ana mishi kallon boka ne sannan mai tausayin al'umma. Wannan matsafin yana zama ne a Ezeagu Local Government a Enugu State. Godiya ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma wata yarinya 'yar shekara 13 wanda a dalilinta ne asirin wannan mugun bokan ya tonu. Yanda aka yi asirin wannan bokan ya tonu ta dalilin wannan yarinya ƙaramar 'yar shekara 13 shine an sace ta ne. Dalili kuwa shine an sace ta domin a yi amfani da ita a yi tsafi da ita, wanda hakan da yasa aka kidnapping ɗinta shine ya kawo tonon asirin wannan mugun bokan. Wannan abun ya faru ne 20 ga watan May 2025 kenan, a wannan shekarar da muke ciki. A wannan ranar wannan yarinyar da ita da mahaifinta sun tafi gona, inda sun je su yo itace irin yadda dai aka saba a ƙauye, ku tafi gona neman itace. A nan ne wasu maza suka zo suka samu babanta a mashin akan cewa suna son ya taimaka musu da wuƙa, suna so su yi amfani da shi ne su gyara mashin ɗinsu. Baban ya je ya ɗauko musu wannan wuƙan, shine suka ɗauke wannan yarinya ƙaraman. Bayan sun ɗauke ta, suka sa ta a mashin suka fara gudu. Bayan sun gudu, ba su nufi ko ina ba sai gidan wannan ƙasurgumin bokan mai suna Ezeani. So a hanyar su ta zuwa gidan wannan bokan shine irin 'yan vigilante ɗin nan, wato 'yan banga, suka gansu, wanda ganin su da ganin su an ga dai alamar marasa gaskiya. Ganin alamar rashin gaskiya a tare da wayannan mutanen da 'yan bangan nan suka yi ne yasa suka sa ɗaya daga cikin wayannan 'yan bangan nasu, aka sa wasu suka bi wayannan mutanen. Sai dai kuma kafin su kai ga bin wayannan mutanen, already sun riga da sun gudu, kuma suka nufi gidan boka mai suna Ezeani mai kuɗin gaske sosai. Bayan sun kai ta gidan wannan babban kasurgumin mai kuɗi kuma kasurgumin bokan a wannan local government area na Enugu. Bayan sun kai ta ciki ne wannan mutumin, wato wannan bokan kenan, ya ɗauke ta ya jefa ta a cikin wani ramin soakaway a gidan shi kafin nan wayannan 'yan vigilante ɗin su kai ga isowa gidan shi kenan. Kuma abin da zai baku mamaki shine wannan soakaway ɗin ba wannan yarinyar ne kaɗai a ciki ba. A wannan soakaway ɗin an samu gawawwaki da dama a cikin soakaway ɗin wanda aka riga da aka jefa su a ciki, suka riga da suka mutu, daga kan mata har zuwa mata masu ciki. Ɗin akwai matan da basu riga da sun gama ruɓewa ba. Idan kuka gani, za ku ga wata mata wanda bata gama ruɓewa ba wanda take ɗauke da ciki a cikin wannan soakaway ɗin da wannan mugun bokan ya saka ta a ciki da ranta har ta zo ta mutu kenan. Ku yi imagine a saka mutum a cikin soakaway, babu iska, babu komai, har ya zo ya mutu nan azaban kawai saboda neman duniya. So a cikin wannan soakaway mai gawawwakin, a nan ɗin aka saka wannan yarinya 'yar shekara 13 da suka sato ta. Da sun yi nasarar wannan abun da suke so su aikata da wannan yarinyar da suka sato ta, duk wayannan 'yan bangan da suka gansu kuma suka ga cewa a wayannan sun yi alamar rashin gaskiya, bari mu bi su mu ga inda suka nufa ba. A hanyar neman su da 'yan banga suka dinga yi kenan, kar ku manta su akan mashin suke, so 'yan banga suna ta bin kafan mashin ɗin nan suna neman su. A dalilin neman su ne suka fara jin ihun wannan yarinyar da aka sata tana ihun neman taimako, wato neman agaji kenan, inda suka bi voice ɗinta ya kai su har cikin wannan gidan mutumin. Daga nan aka fuskanci a cikin ramin soakaway ne take, a inda ake binne mutane da ransu, inda ake saka gawawwaki nan da dama dai an gani a cikin wannan soakaway ɗin. Bayan ganin ta aka ciro ta daga cikin wannan ramin soakaway ɗin, sai dai kuma abin da suka gani bayan ciro wannan yarinyar daga cikin ramin soakaway ɗin ne abin ya ba su mamaki, irin abin dole ma ya tsorata ka idan kana gurin masu faɗa kenan. Abin da suka gani kuwa shine bayan ciro wannan yarinyar shine abin da ya jawo tonon asirin wannan bawan Allah, wannan kasurgumin bokan kenan, dan ba za a kira shi da bawan Allah ba.
Wato sun ga irin akwai sauran mutane a cikin wannan ramin soakaway ɗin, sannan akwai matattu, sannan kuma akwai matattun da wanda jikinsu ma bai gama ruɓewa ba a cikin wannan ramin soakaway ɗin da aka saka wannan yarinya, wanda an riga da an yi amfani da su gurin yin asirin kuɗi a cikin gidan wannan mutumin. A cikin gidan wannan mutumin kenan mai suna Ezeani a garin Enugu. Wanda already waɗannan sun riga da sun mutu, tasu ta riga da ta ƙare, an riga da an yi amfani da su wurin yin abin da za a yi na neman duniya. Ga su nan dai a ɗaɗɗaure, abin da babu kyan gani, duk wanda ya gani hankalin shi ya tashi. Ko ni da na gani a bidiyo sai da hankali na ya tashi, ina ga waɗanda suka ga abin a zahiri ido da ido. Ashe wannan mugun ba bokanci kaɗai ya tsaya ba, an zo an gane da cewa ashe shi ɗin yana ɗaya daga cikin, ko in ce shi ne babban wasu 'yan cults a local government ɗinsu kenan a garin Enugu, shi ne ogansu baki ɗaya. Wato 'yan gari suna mishi kallon boka, ashe shi ne ogan 'yan wa'annan ƙungiyan da suke garinsu, wanda idan suka tafi biki za ku ga suna watsa kuɗi, suna wasa da kuɗi. A garin dai ana respecting ɗinsu sosai. Idan ya suka zo bikin ka, sai sun yi shutdown ɗin wannan bikin da kuɗi da yanda za su yi. Wanda sunan club ɗin ana kiran shi da White Club, aka The Kingdom of Progress. Wannan shine sunan wannan club ɗin nasu, kuma mutane 15 ne suke cikin wannan White Club ɗin nasu. Wato matsalan shine wannan mutumin Ezeani, mutane sun ɗauke shi kawai aikin boka yake yi, irin yana ba da magani, yana ba da taimako. Ba a san da cewa akwai wani other side of him, wato wani ɓangare nashi inda yake amfani da mutane da yaran mutane yake yin tsafi ba, wanda ba a san da cewa ashe kuɗin nashi ta hanyar asiri ne ya yi, jinin mutane yake ake sha ake samun wannan dukiyan ba. Wanda ya san wannan mugun yana sata mutane, yana kashe su, sannan yana binne su a ƙarƙashin gidan shi, a underground na gidan shi, a soakaway na musamman yayi a gidan shi da uncompleted building da asalin gidan shi, inda ake saka mutanen da yake kashewa kawai don neman abin duniya. Babu wanda ya san wannan halin nashi, kawai mutane sun san shi irin a'a ai boka ne, kuma Allah ya yi mishi buɗi ne irin, kuma yana taimakawa mutane ne. In ka kai kukanka gare shi, insha Allahu kukanka ya abun nan zai share maka hawayenka ta hanyar baka maganin da zai biya maka buƙatan ka. Babu wanda ya san da cewa ga abin da yake aikatawa a ɓoye. Ya subhanallah. Akwai bidiyo ɗin shi inda yake wasa da kuɗi a gurin biki, akwai bidiyo ɗin shi inda yake taimakawa mutane, inda yake gifting mutane, inda yake taimako dai da dama. Ba a san da cewa ga abin da yake ba. Mutanen gari, mutanen ƙauyensu suna mishi ɗaukan babban mutum ne, babban mai magani ne, babban boka ne, wanda kawai Allah ya buɗa mishi. Ba a san da cewa ga abin da yake yi a ɓoye ba. Shi yasa ba kowa bane zaka gani yana da kuɗi ka ga yana yin abu ka ce wai irin abin zai burge ka ba. Mostly mu mutanen da mu wanda muke tasowa yanzu nan, we are very desperate. Burinmu shine kawai mu samu kuɗi ko ta yaya. We are not ready to mu kwantar da kanmu mu yi building. Yanzu nan babu wanda za ta ga kuɗin nan yadda mutumin ne yake wadaƙa da kuɗi, da ba don asirin shi da ya tonu ba. Za ka gani in dai ka je comment section ɗin shi, in ka je guri, za ka ga yadda mutane ke roƙon shi, za ka ga yadda mutane ke cewa, "Ah, I tap from this blessing, ah, ni ma Allah ya bani, ah, show me way." Ba ku san ga way ɗin da yake yi ba. Da wannan Ezeani ya fara gina sabon gida a garin su ɗin kenan a Enugu, sai ya fara irin kawo ɗaukan sababbin members a wannan club nasu na White Club kenan. Haka dai ya fara, aka fara dai kawo sababbin member. Kun gane ai, dama irin wannan ƙungiya dole sai ana kawowa sababbin members. Daga bakin ɗaya daga cikin wannan members ɗin wannan club ɗin shine ya ce idan har zaka shiga cikin wannan club na wannan Ezeani ɗin kenan na tsafi, sai ka kawo 250,000. Daga baya kuma duk wani memba na ciki ko kuma duk wanda ya shigo sai ya je ya kidnapping na mutum ya kawo wanda za a yi amfani da shi wurin yin tsafin wa'annan ritualist ɗin da suke yi kenan. Bayan kun kawo, za a kashe mutumin ɗin, za ku lashe jinin shi, sannan za ku rantsewa.
Abin nan bokan da shedan da wannan mugun yake bauta mawa kenan. Sannan cewa ba za ku taɓa barin wannan kungiyan ba. Kun yi rantsuwa akan cewa ba za ku taɓa fita a cikin wannan kungiyan ba. Sannan kuma duk ranar da kuka fita a cikin wannan kungiyan, to wannan shedan da kuke bauta mawa zai kashe ku. Haka dai in ji wani ɗaya daga cikin members ɗin wannan White Club ɗin Ezeani ya faɗa. Wannan shine duk abubuwan da ake yi na shiga White Club, aka Kingdom of Progress na Ezeani. Ɗaya kuma daga cikinsu ya ce kafin nan asirin wannan mugun ya tonu, dama ana son a yi wani sacrifice ne, like babban sacrifice wanda za a yi wa 'yan wayannan club ɗin, White Club din na wannan mugun kenan. Akan to kafin nan a yi wannan sacrifice din, sai sun yi kidnapping din namiji, mace mai ciki, sannan da virgin. To ina ga sun yi kidnapping din waɗannan biyun successful. Virgin din kenan, a dalilin kidnapping wannan yarinya yar shekara 13, ita ce wanda ake zargin virgin din da suke nema su yi kidnapping, ta kai ga tonon asirin. Domin in kuka duba za ku ga cewa gidan din uncompleted building ne. A asalin gidan shi a nan ne aka ga irin gurin tsafe-tsafen su, irin su shrine da sauran abubuwa, wasu tukwane, wasu gasu nan dai irin kayan tsafi shine kuka gani a cikin gidan, asalin gidan shi kenan, gurin da kuka ga wayannan abubuwa. Ba a gida ɗaya bane yake, shine hakan ya bashi daman guduwa da ya ji cewa asirin shi ya tono. Ai an je wannan uncompleted building din an tono duka abubuwan da ya yi, shine ya samu ya gudu, tun da ba asalin gidan shi bane. Domin da ganin gidan shi kana shigowa zaka ga cewa wannan boka ne, zaka san cewa wannan gidan boka ka zo. Bayan yan gari sun je gidan shi suka ga ya gudu, an kama matan shi da suke nan, sannan kuma an kokkona abubuwan shi, an kona motoci, an kona wasu gefe na gidan shi, wasu guraren ma an rushe. Duk dai gashi nan a cikin wannan bidiyo din. Sai dai kuma bayan gudun shi, alhamdulillah, an samu an kama shi inda yake ƙoƙarin shirin tsallake boda. Duk bidiyo din gashi nan na haɗo muku shi a cikin wannan faifan bidiyon da na yi. Wanda dama burinsu shine bayan sun kidnapping wannan mai ciki da namiji da kuma wannan virgin din, an kashe su, so tsafin da za a yi da su shine su su ci gaba da kawo musu kuɗi a irin afterlife, rayuwa bayan mutuwa kenan, irin yadda mayu suke yi a ce ai akwai wani rayuwa bayan mutuwa. Amma to alhamdulillah, wanda dai aka kashe sun riga da sun rasa ransu, amma kuma wanda aka ceto ta, alhamdulillah an ceto ta. Shi kuma wannan mutumin ya riga da ya shiga hannu a inda yake ƙoƙarin tsallake boda. Allah ya ci gaba da kare mu, ya tsare mana imanin mu. Gare ku 'yan mata, samari, gare mu baki ɗaya, kowa da kowa ma masu burin su ga su sun yi kuɗi, sun samu kuɗi, sun samu duniya, ko kuma wanda maza suke ba su kuɗi, ba ku san ina suke samo kuɗin su ba, ba ku san me suke ba. Most of them destiny ɗinku suke amfani da shi. Wanda bai kashe ki ba zai yi amfani da destiny ɗinku. Fine, akwai mazan da za su ba ku kuɗi ba tare da sun yi komai da kai ba, amma don Allah mu rage being desperate na hanyar neman duniya, domin wallahi duniyan nan abun tsoro ne. Akwai mutane da dama da su kawai sai a hankali ne. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru.